Cikin firgici Fanna ta jefar da turaren da yake hannunta, ai kuwa nan take ya fashe tare da tarwatsewa. Bakinta na rawa ta ce, "Lafiya, me ya faru Laila? Wani abin kika gani? Ko wani abu ya same ki ne? Ke matsoraciya. Na gano da wanda kike kama a cikin uncle ɗina. Laila, amma fa gaskiya kin ɗauki alhakina. Dubi fa yadda kika sa na fasa turarena." Ta ja dogon tsaki tare da faɗin, "Aikin kenan. Tun ɗazu baki gama shiryawa ba, gashi ni har na gama mana girki. Idan kina yin wani abu, wallahi halin ku ɗaya da yaya. Shi ma haka idan yana yin shiri tamkar mace. Don girman Allah, ina cikin nishaɗi na kin sako min giwa a ciki." Da sauri Laila ta zare wayarta daga jikin caji tare da faɗin, "Bari na nuna miki hoton uncle ɗina da kuke kama da shi. Uncle Mahmud kenan, wallahi kamar ku ɗaya, har da su Siyama kuna kama da su. Bare ma a ce Mimi auta." Kai tsaye ta shiga gurin jerin hotunan da ke cikin wayarta tare da fara duba hoton da take son nuna mata. Cikin sa'a kuwa ta karo da hotunan su Uncle Mahmud. Ta miƙa mata wayar tare da nuna mata, "Kin gani?" Amsa ta yi da sauri ta fara dubawa. Nan take ita ma ta waro idanunta cike da mamaki, domin al'amarin ya fara bata tsoro. Yanayi na kama da aka bata labari, musamman ma game da babban mutumin wanda take tunanin cewa shine Uncle Mahmud. Ga kuma wata mata a kusa da shi wadda za ta girmi Aminta. Sun rungume junansu cike da farin ciki. Kallo ɗaya za ka yi ma waɗannan iyali ka tabbatar da cewa hutu da jin daɗi sun daɗe a mamaye tare da su. Sai ta ji nan take sun burge ta, ina ma a ce waɗannan iyalin danginta ne. Wannan shine tsokaci daga cikin littafi mai suna Rashin Sani, littafin Ummu Yasmin. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV a kan YouTube ko kuma tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ko ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shafinmu na Facebook, Hausa Novel Audio and Document, ko kuma Arewa Novel Blog. Ko kuma ku ziyarce mu a kan shafinmu na yanar gizo domin samun cikakken littafin na saurare da na karantawa, www.arewamagicnews.com.ng.
Har abada shi yake da riba. Wanda ya bata wa ɗan uwansa ban haƙuri.